Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. A darasinmu na yau mun yi muku shi ne mun bambanta muku shi da sauran waɗanda muke yi muku a baya. A yau cewa muka yi bara mu nuna muku yadda ana samun kuɗi a intanet, hanyoyin da ake bi ana samun kuɗi a intanet. Kafin mu ci gaba, wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Idan ka ji daɗin darasin nan, sai ka danna alamar liking. Kamar yadda muka yi muku bayani, darasinmu na yau ya bambanta da sauran darussa da muke muku. Na yau za mu yi muku shi ne akan yadda za ku na samun kuɗi a intanet. Wasu suna mamaki idan suka ji an ce ana samun kuɗi a intanet. Eh, tabbas ana samun kuɗi a intanet ta hanyoyi daban-daban. A gurguje dai za mu ci gaba da darasinmu kamar haka. Zan ajiye muku link ɗin da za ku bi a ƙasa wajen comment na farko ko a description na wannan bidiyon. Bayan ka buɗe link ɗin, zai kawo ka wannan fuskar, sai ka danna sign in kamar yadda kuke gani. Bayan ya buɗo ma wannan fuskar kamar haka, a nan za ka zaɓi da me kana so ka yi sign in ɗin, da Facebook ko kuma da Gmail account kake so ka yi amfani da shi. To mu bara mu gwada mu yi amfani da Gmail account. Ga nan, idan kana so ka yi amfani da Gmail za ka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa, ga nan zai buɗo mana. A nan idan kana da Gmail address da yawa akan wayan naka, zai nuno masu, sai ka zaɓi wanda kake so. Idan ma baka sa ba akan browser, zai nuna ma, sai ka sa. Idan ma kuma duka daga cikinsu ba shi kake so ka yi amfani da shi ba, ga nan add another, use another one, use another account, ga nan da ƙasa, sai ka sa. Duk ma dai wanda kana so. To ga nan za mu zaɓi guda ɗaya wanda za mu yi amfani da shi. Bayan ya wuce, zai kawo ma wannan fuska kamar haka, sai ka ba shi sakan 5. Ga nan ya gama ya buɗe. Idan ya buɗe ma nan, sai ka ja shi ƙasa, ka zo ƙasa. Ga nan kun ga ya sa 10 gram, sai ka yi sign in. Ƙasan 10 gram ɗin, ga nan ya sa ma sign in. Bayan ka yi sign ɗinsa kamar haka, ga nan zai nuno ma wani fuska, ga nan na 0.5 gram daily na login da zai rinƙa baka kyauta kullum 0.5 gram. Shi ma za ka taɓa take it. Bayan ka taɓa, za ka zo daga can sama, ga nan dashboard, za ka koma. Bayan ka zo, sorry. Kun ga ga nan duk wasu bayanai da za su yi muku a kai, ga nan suna nuna. Za ka zo ka koma dashboard ɗinka. A nan za ka ga duk wani earning da ka yi, abin da ka samu kenan. To su wannan website ɗin, abin da suna amfani da shi gram. Shi wannan gram ɗin, ga nan kana da guda 10.5, 10.5 gram. Ga price ɗin shi nan a ƙasa. Duk gram ɗaya yana $2, $2.07. Kuma ko da yaushe yana hawa yana sauka. To wannan shine abin da ka samu, ga kuma adadin price ɗinsa. Kun ga in ka buga za ku ga ba kuɗi ba ne kaɗan. Sai ka zo nan, ga nan an sa go to roll, go to free, ga time roll waye, za ka zo ka shiga. Kun gan shi nan, ga nan duk lokaci bayan lokaci. Shi wannan time roll ɗin duk bayan awa 1 ne suke ba da damar ka je ka yi. Abu ne wanda kamar kawai za ka yi lucky ne. Sorry, network.
Problem na network ne. Sai ka shiga reload ko da ma ya nuna ma haka. Yauwa, ga nan kamar yadda kuke gani. Shi wannan na rolling ɗin nan already dama na riga na gaya muku suna ba da damar yi ne duk bayan awa ɗaya. Kun gan shi nan. Yanzu kun ga ba damar mutum ya yi. Dole sai bayan awa ɗaya. Duk bayan awa ɗaya suna ba da damar ka rinƙa yi. Iya adadin wanda ka ci ka canka, ga su nan lambobi, duk number da ka zo kanta ga iya adadin gram ɗin da za su baka. Duk wanda ka canka za su baka. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan shi wannan rolling ɗin kenan. Kun gan shi ga nan. Sai ka zo ta ɓangaren ga yanzu misali kun ga ga dashboard. Za ka zo ƙasa ga wannan inda aka sa "go to referral". Shi kuma amfaninsa, duk in ka gayyaci abokinka mutum ɗaya yayi signing, za su baka gram 5. Duk in ka gayyaci mutum ɗaya za su baka gram 5. Kun gani, ga nan za ka taɓa. Ga nan "go to referral" za ka taɓa. Ga nan ma sun rubuta muku "invite and earn". Za ka shiga. Bayan ka shiga, ga link ɗin naka nan wanda za ka rinƙa tura abokanka, ga inda aka sa copy. Idan ka yi copy ɗin za ka fita sai ka je ka tura wa wanda kana so ka tura wa yayi signing ta link ɗinka. Duk in mutum ɗaya yayi za ka samu gram 5. Duk mutum ɗaya in yayi za ka samu gram 5. Kun ga wannan ma wata hanya ce ta wadda za ka tara gram ɗin cikin sauƙi. Ka rinƙa yi kana tura abokanka, kana yi musu magana suna yi ma signing a ciki. Bayan ka tara shi ya kai guda 500. Wato adadin yanda ake so za a iya yin withdraw. Saboda dole ya kai guda 500. Kun ga yanzu ina da guda 10.5. To ko da na je zan yi withdraw na shi ba za su bani damar fidda shi ba. Dole adadin yanda ake so ka fidda ba a so yayi ƙasa da 500. Dole sai yayi sama da 500 sannan shi ne za su baka damar fidda kamar yadda kuke gani. Wannan shine wajen fitar da shi. Idan ta Bitcoin wallet ne za ka yi, wato BTC wallet, ga inda za ka sa link ɗinka nan na wallet ɗinka, wato wallet address ɗinka za ka sa shi a nan. Sai ka danna amount ɗin wanda kake so ka fidda. Ko kuma ka taɓa nan idan ba da shi kake so ba. Ga nan za ka zaɓa Mastercard kana amfani da shi ko Visa ko PayPal. Ga nan duk abubuwan da kana so ka hanyoyi ne na fidda kuɗi a intanet. Ga su nan. To yanzu misali in Mastercard ne ko Visa, za ka shiga nan inda aka sa six digital card number. Za ka sa lambobinka guda 16, I mean za ka sa lambobinka guda 16 na jikin ATM card ɗinka. To amma hakan idan kana ganin kamar zai zo maka da risky, kana iya yin amfani da BTC wallet kamar shine simple, ba ka da fargaba ko tsoro akan kada a cutar da kai. Kana iya amfani da na BTC wallet. Bayan ka gama sa sai ka zo nan, misali idan ina so zan fidda guda 100 ne, already na yi muku bayani bai yiwuwa a fidda ƙasa da guda 500. To misali sai na gwada na sa guda 100. Ok, sorry, ban sa link ɗina ba na wallet ɗita. Ga nan na sa, na danna withdraw ga nan. Kun ga ga nan sun nuna mini value must be greater than. So ga nan kun ga yadda suke nuna dole da sai ya kai 500. In bai kai 500 ba, ba za su taɓa ba ni damar fidda ba. Kun gani ga nan. To wannan shine. Yanzu misali bara mu gwada sa 500 ɗin. To amma duk da ma dai mun san gram ɗin namu bai kai 500 ba. Amma bara mu gwada sa mu gani. Yanzu kun ga ga nan na sa 500, na danna withdraw.
Kun gani, ga nan ya ce "Error, not enough gram." Kun ga kenan bai kai ba, amma inda ya kai adadin haka, to insha Allah za su iya bari na in fitar da shi, su tura min shi zuwa BTC wallet ɗita. Daga nan zan iya zuwa kuma in je in saida shi. Idan ma kuma na yi amfani da Mastercard ne ko Visa, za su yi min alerting a account ɗina. To wannan shine ƙarshen darasin mu na yau. Wannan darasi ne wanda ba irin shi muke muku ba, amma yau sai muka ce bara mu yi muku shi mu ga ko zai burge ku. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, kuna so ku rinƙa yi muku darussa waɗanda suka shafi harkar samun kuɗi a intanet irin waɗannan, ku yi mana magana a wajen comment, ku gaya mana cewa kuna so, ku kuma danna alamar liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Wanda bai danna alamar subscribing ba sai ya danna. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu.